Yau za mu karanta aya ta 51 ta suratul Baqara insha Allah. Wa idh wa'adna Musa 40 layla.
وإذ وعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana tunatar da banu Isra'il. Yana tunatar da banu Isra'ila ni'imomi da ya yi makakanninsu. Allah ya ce wa izwa adna Musa 40 laila, kuma ku tuna sa'ilin da muka yi alkawari da Annabi Musa, alkawarin ganawa da Annabi Musa na kwana 40, wato dare 40. Sun matakastumul ijla, sa'an nan kuka riƙe ɗan maraƙi min ba'dihi a bayan tafiyarsa, wa antum zalimun, kuma ku kuna masu zaluntar kawunanku. Abubuwa guda biyu suke cikin wannan aya. Wato Allah maɗaukaki yana tunatar da banu Isra'il wani alkawari wanda ya yi da Annabi Musa. Allah ya yi alkawari da Annabi Musa zai gana da shi, don haka Annabi Musa zai tafi ganawa da Allah ya yi dare 40. Wannan shine abu na farko, wanda a wannan ganawar Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi wasu ni'imomi masu yawa. Abu na biyu da aya take tabbatar mana shine bayan tafiyar Annabi Musa, banu Isra'il sun bauta ma ɗan maraki, sun mattakhaztumul ijla min ba'dihi, sannan kun riƙe ɗan maraki a bayan tafiyar Musa. Yana da kyau ku gane waɗannan ayoyi da suke cikin suratul Baqara. Allah ya kawo su ne jera su domin tunatarwa, don haka suka zo da bayani a taƙaice. Wa izwa adna Musa 40 laila, ku tuna mun yi alkawari ganawa da Annabi Musa domin yana tunatar da banu Isra'il waɗancan ni'imomi da ya makakanninsu ne. A suratul A'raf aya ta 142 Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa wa'adna Musa 30 laila.
ووعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين.
A suratul A'raf aya ta 142 Allah ya mana bayani kamar yadda ya bayyana wannan aya ta suratul Baqara. Wa wa'adna Musa 30 laila, kuma mun yi alkawari za mu gana da Annabi Musa na dare 30. Wa atmamnaha bi ashirin, muka cika wa'adin nan da wasu kwanaki 10. Fatamma miqatu rabbi 40 laila, wato wa'adi na ganawa da Ubangijinsa sai ya cika dare 40. Wa qala Musa li akhihi Haruna, wa qala Musa li akhihi Haruna, Annabi Musa ya gaya ma ɗan uwansa Haruna, ya ce masa ukhlifni fi qaumi, ka halifance ni cikin mutanena, wato ka zama na'ibina lokacin da Annabi Musa zai tafi. Wa aslih, kuma ka gyara al'amura, wala tattabi sabilal mufsidin, kuma kada ka bi tafarkin masu barna. Ibn Nasir Sa'di a tafsirinsa ya ce wannan magana da Annabi Musa ya yi wa Harun musiyan lahu ala bani Isra'il, yana masa wasici ne a bani Isra'il min hirsihi alaihim wa shifqatihi, saboda kwaɗayi da yake yi game da shiriyar banu Isra'il da kuma tausayi gare su. Wannan wasiya ta Annabi Musa ga Annabi Harun tana tabbatar mana muhimmanci ce. Musa yana shugaba, zai yi tafiya na kwana 40 bai tafi ba, sai da ya bar wa al'ummarsa wanda zai zame madadinsa, wanda zai zauna a kujeransa ya ci gaba da karantar da su, shine Annabi Haruna ɗan uwansa. Malamai suka ce mana wannan aya dalili ne da take nuna cewa Annabi Musa ya ɗara Annabi Harun, ya ɗara shi ta wajen daraja da kuma annabci, domin asalin annabinsu shine Annabi Musa. Lokacin da zai tafi ya ce masa, to ka wakilce ni. Kun ga ya gwada cewa Annabi Musa ya fi Annabi Haruna daraja. Sannan kuma darasi ne gare mu cewa al'umma, duk wata al'umma in ya zamanto ba ta da karatu, komai daɗewa tana musulunci, akwai haɗari cikin addininta in malami ya bar wannan gari. Matuƙar babu wani malamin sunna tare da wannan al'umma, to babu shakka al'umma tana cikin haɗari. Shi yasa kun ga Banu Isra'il sun daɗe da musulunci, amma Annabi Musa kasancewar ya san mutanen jahilai ne, babu wani littafi tare da su. Tunda babu littafi tare da su, suna cikin jahilci. In ya tafi ya basu, ya san kwana 40 ɗin nan da zai yi kafin ya dawo, aƙidarsu za ta lalace. Saboda duk mutanen da ya zama ba su da littafi, babu karatu, to inda aka samu kwana 30, dole wato sai shaiɗan ya ɓata aƙidarsu. Don haka yasa Annabi Musa bai tafi ba sai da ya yi ma Annabi Haruna wasiya, ya ce masa, ukhlifni fi qaumi, ka halifance ni cikin mutanena, wato ka zama shugaba, ka zauna a madadina, ka dinga karantarwa, wa aslih, ka gyara al'amura, wala tattabi sabilal mufsidin, kada ka bi tafarkin masu barna, domin idan shugaba ya lalace al'umma ta ɓaci. Wannan shine karantarwar musulunci. Al'umma tana gyaruwa ne bisa gyaruwar shugabanninta, ba shugabanni ke gyara al'umma ba, ba kamar yadda wasu mutane ke faɗa ba, wai ana samun shugaba ne gwargwadon halin mutane. In mutane mutanen kirki ne, to dole a samu shugaba na kirki. Wannan ƙarya ne. Duk wani annabin da Allah ya turo shi, yana turo shi ne domin ya gyara al'umma. Ashe kun ga annabawa su ne shugabanni, su ke gyara al'umma, ba al'umma ke gyara shugabanni ba. Domin haka yasa Annabi Musa bai tafi ba sai da ya wakiltar da Annabi Harun ya ci gaba da karantar da al'umma. Al-Bidaya wan Nihaya na Ibn Kasir, Allah ya ji kansa. In ka duba mujallar na farko, shafi na 348, Ibn Kasir ya ce, wa qad zakara kathirun min an-nas ma kana min munajati Musa alaihi salam. Yace mutane da yawa sun ba da labari game da ganawar da Annabi Musa ya yi shi da Allah. Malamai masu yawa sun yi maganganu da dama dangane da wannan ganawa da Annabi Musa ya yi da Allah Tabaraka wa ta'ala. Ibn Kasir ya ce wa auradu ashiya'an kafira, sun gangarar da abubuwa da yawa, sun shigar cikin littattafansu abubuwa da yawa, la asla laha, waɗanda ba su da asali. Ka duba Albidaya wan Nihaya na Ibn Kasir, mujallar na farko, shafi na 348. Malamai sun faɗi maganganu game da gana wannan da Annabi Musa ya da Allah Tabaraka wa ta'ala, maganganu marasa asali. Don haka za ka ji tatsuniyoyi da dama cikin littattafan tafsiri. Allah shi kare mu. Me yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya raba wa'adin nan kashi biyu? Wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi ashrin. Wa'adi na ganawa da Annabi Musa tsawon dare 30, muka cika da wasu dare 10. Kun ga asali wa'adin da Allah ya nufin ganawa da Annabi Musa dare 30 ne, daga baya aka ƙara 10. Me ya dalili? ولما استكمل الميقات ثم أخذ لهاء شجرة فمضغه ليطيب ريح فمه. Malamai na cewa lokacin da Annabi Musa ya gana da Allah kwana 30 ɗin nan da ya tafi, wato waɗannan kwanaki 30 da ya tafi don ganawa da Allah, ya yi azumi a cikinsu. Azumin da ya yi bakinsa na tsami, Sai ya kyamaci ya yi magana da Allah Maɗaukaki a wannan hali, sai da ya gama kwana 30, sannan ya samu wani ɗan ice ya ci bakinsa ya ɗan yi ƙamshi kafin nan ya yi magana da Allah. Shi ne Allah Maɗaukaki ya ce, to don me kai hukunci ba tare da ka tambaye ni ba? Kun ga ya yi hukunci da ka, bai nemi hukunci wajen Allah ba, don haka Allah ya ɗora maka kafaran kwanaki 10, shi yasa wa'adin ya zama kwana 40. Wanda akwai hadisin da yake Sahihul Bukhari da Muslim, hadisi na 1975 Sahihul Bukhari, a Sahih Muslim hadisi na 1151. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, inna khalufa fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil miski. Wato tsami da ke fita daga bakin mai azumi, akwai wani tsami da ke fita daga bakin mai azumi, ƙamshi yake wajen Allah, ƙamshinsa ya fi na turaren miski, in ji manzon Allah. Don haka yasa wasu malamai ke cewa bai ma kamata mutum ya yi aswaki daga 12 zuwa faɗuwar rana ba, wanda maganar ba ta da asali. Aswaki sunna ne ga musulmai hatta masu azumi tsawon yini. Ka duba al-mawsu'atul fiqhiyya mujallal na farko shafi na 100. Mutum ya yi aswaki da safe, ya yi shi da rana, ya yi shi da yamma don yana azumi, wannan sunnar Annabi Muhammad ce. Babu dalilin da za a hana wannan sunna. Kama duba Tamamul Minna shafi na 89. Don haka aswaki ga mai azumi da'iman yana da kyau. Alaƙanta wannan maganar da kissar Annabi Musa babu dalilinsa. Illa dai wancan magana in ta tabbata, to ana gargaɗin mu ne game da haɗari na bid'a. Annabin Allah ne sai ya ƙara wani abu ba tare da izinin Allah ba. Allah ya masa horo ya ƙara masa azumi na kwana 10. Don me yayi hukunci ba tare da ya tambayi Allah ba? Wannan ganawar da Annabi Musa ya da Allah Maɗaukaki, malamai sun ba da labarai na ƙarerake da yawa, kamar yadda Ibn Kathir ya faɗa a cikin Albidaya wan Nihaya. Babu dalilin gaya muku ƙarerakin, amma zan gaya muku abubuwan da suka tabbata a cikin wannan ganawa, kaɗan daga ciki, insha Allah. Abu na farko shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi littafin Attaura a wannan ganawan. Hikimar kenan. Banu Isra'il sun daɗe da musulunci, amma aƙidar su ta ƙi tabbata. Me yasa aƙidar ta ƙi tabbata? Saboda ba su da littafi. Duk al'ummar da ba su da littafi, wannan al'umma shiriya gare su tana da wahala. Amma idan aka ce akwai littafi tare da su kuma akwai masu karantarwa, to aƙidar sai ta daɗe cikin wannan al'umma ba ta mace ba. Domin haka yasa yanzu in ana karanta Qur'ani da hadisi kake ji kamar annabi yana nan da rai. Albarkacin Qur'ani da kuma hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da a ce babu Qur'anin babu hadisin, da musulunci ya mutu kafin zuwa yau. Haka kuma ko da a ce akwai Qur'ani da hadisi din, matuƙar ba a karantar da su, to tilas ƙarya ta rinjaye gaskiya cikin wannan al'umma. Bidi'o'i su dinga shigowa, kafirci su dinga shigowa, a dinga raya al'adu. Amma da zaran an fara karantar da Qur'ani da sunnonin Annabi Muhammad, matuƙar ana karantar da sunna, nan take ƙarya take ɓacewa, gaskiya take tabbata. Abu na biyu da ya auku cikin wannan ganawa, ka duba Sahih Muslim hadisi na 189, hadisin Mughira bin Shu'ba, Allah shi kara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, sa'ala Musa rabbahu. Annabi Musa ya tambayi ubangijinsa a cikin wannan ganawa, ya ce, ma adna ahlil janna? Ya Ubangiji, a cikin aljanna waye wanda ya fi samun rabo mafi ƙanƙanta? Waye wanda rabonsa ya fi ƙanƙanta daga cikin ‘yan aljanna? Annabi Musa ya tambayi Allah cikin wannan ganawa. Qala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, huwa rajulun yaji'u ba'da ma udkhila ahlul jannati aljannata. Wanda yake samun rabo mafi ƙanƙanta cikin ‘yan aljanna shine mutumin da yake shiga aljanna bayan kowa ya gama shiga, wato mutum na ƙarshe. Allah ya gaya masa haka.
Sai Allah ya bashi labari ya ce fa yuqalu lahu, za a ce masa udkhulil janna, ka shiga aljanna. Mutum na ƙarshe, wato wanda ya fito daga wuta kenan. Dan mutum na ƙarshe ya tafi aljanna yana cikin waɗanda ake ceton su kenan daga wuta. Za a ce masa shiga aljanna, fa ya ƙulu, sai ya ce ay rabbi kaifa, ta ya za a yi in shiga aljanna wanda babu aiki kuma? Wa qad nazala an-nasu manazilahum, kuma ma in an ce in shiga to me ya saura? Mutane kowa ya kama gida ya zauna, duk ɗakunan sun ƙare. Ka ji mutumin da ake cewa shiga aljanna ko yana gardama? To ko babu ɗaki ba ka shiga, ko a gefen hanya ka zauna. Bare wanda ya fito wuta. Ka san dan adam yana da taurin kai. Ay rabbi kaifa, ta ya za a yi in shiga aljanna? Ni dai ban ma yi aikin ba na shiga aljanna kuma. Yake Allah mai jin kai ne. Fa yuqalu lahu, sai Allah ya tambaye shi, a tarda an yakuna laka mislu mulki malikin min muluki duniya? Za ka yarda in aka baka rabo da za ka samu gidan aljanna ya kai mulkin wani daga cikin sarakuna da suka mallaki duniya gaba ɗaya? Ba wai sarki da ya mallaki wani gari ko wata al'umma ba, a baka abin da wani daga cikin waɗanda suka mallaki duniya kaf, a baka a ce abin da za ka samu a aljanna ya zama kwatankwacin wannan, ka yarda? Fa yaqulu, sai ya ce raditu, na yarda ya Allah, ce na samu wannan rabo ai kenan. Fa yaqulu, sai Allah ya ce masa to laka zalika, na baka haka din. Kuma ba a tsaya haka ba, wa misluhu wa misluhu wa misluhu wa misluhu, na ninka, na ninka, na ninka, na ninka, na baka kwatankwacin sa sau huɗu. Kun ji fa mutumin da zai shiga aljanna a ƙarshe abin da zai samu kenan, abin da duk wani wanda ya taɓa mallakan duniya ya samu, to a ninka sau biyar, a sau huɗu. Faƙala fil khamisa, yana faɗa sau hudun nan mutumin sai ya katse hanzarin Allah ya ce raditu ya rabbi, na yarda. Ba ma faɗi na biyar ba ya katse ya ce shi ya yarda. Wanda yake ganin babu ɗaki ɗaya da saura. Sai Allah ya ce ka yarda? Ya ce eh. Sai to haza laka, wannan na baka, wa asharatu amsalihi, sannan kuma a ninka sau 10. Kun ga kenan aljanna ba a kwatanta ta da duniya. Wa asharatu amsali, ninkin wannan kuma sau 10. Yace na yarda. Sai Allah ya ce masa wa laka mashtahaita nafsuka, kuma duk abin da ranka yake sha'awa na baka. Bayan wancan, in ma akwai abin da ranka ke sha'awa, duk abin da ranka ya sha'awa in ma ka samu babu aljanna to zan baka. Wa lazzat ainuka, kuma abin da idonka ya sha'awa, wato abin da ranka ta yi sha'awa da kuma abin da idonka yake so. Fa yaqulu, sai ya ce raditu, na yarda. Lokacin da Allah ya gaya ma Annabi Musa mutumin da yake samun rabo mafi kankanta a gidan aljanna, qala Musa, sai Annabi Musa ya ce fa a'lahum manzila, to ba ni labarin wanda kuma masaukin shi yafi na kowa. Kun ga Annabi Musa yana son ya san wanda ya fi samun rabo kanta da kuma wanda ya fi samun rabo mafi girma. Qala, sai Allah ya ce ulaika allazi aradtu, waɗannan sunaye nufi. Garastu karamatahum biyadi, wato da hannuna da hannayena biyu na dasa itatuwan gidan aljannarsu, da hannayena na gina aljannar tasu, wa khatamtu alaiha, da na gama kuma sai na kulle na rufe. Falam tara ainun, don haka babu wani ido da.
Da ya taɓa ganin irin aljannan, walam tasma'a uzunin, wani kunne bai taɓa jin labari na hakikanin siffar wannan aljanna ba. Walam yaqtur ala qalbi basharin, tunanin siffar aljanna ma bai taɓa faɗawa cikin zuciyar wani cikin 'yan adam ba. Wani ido bai taɓa gani ba, wani kunne bai taɓa jin hakikanin labarin aljannan ba. Kuma hakikanin siffar aljannan tunaninsa bai taɓa ukawa cikin zuciyar wani cikin 'yan adam ba. Allah ya ce ala qalbi basharin, don haka babu mamaki mala'iku sun sani. Lokacin da Allah Maɗaukaki ya faɗi annabi ya faɗi wannan magana, ya ba da wannan labari, labarin ganawar da ta auku tsakanin Annabi Musa da Allah. Qala, sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa misdaquhu fi kitabi wa jalla. Wato abin da yake gaskanta wannan magana, akwai ayar Qur'ani wadda Allah maɗaukaki yake faɗa, ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum.
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Allah tabaraka wa ta'ala ai ya faɗa cikin Qur'ani a suratul Sajda ko fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Allah ya ce babu wani rai da ya san abin da aka ɓoye musu, wato babu wasu rayuka da suka san abin da aka ɓoye musu, ko babu wani rai da ya san ta haƙiƙan abin da Allah ya ɓoye mu waɗancan ‘yan aljanna, babu shi. Min qurrati a'yunin, game da ni'ima mai sanyaya idanu, jaza'an bima kanu ya'malun, a matsayin sakayya game da abin da suka aikata a duniya. Babu wani rai, fala ta'lamu nafsun, wannan shi ya kore samuwar mala'iku ko sun sani. Don haka babu wata halitta da ta san haƙiƙanin aljannar da ke mafi ɗaukaka a ranar tashin kiyama. Ba mala'iku da suka sani kuma babu ‘yan adam da suka sani. Afa man kana mu'minan kaman kana fasika.
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce afa man kana mu'minan kaman kana fasika, shin wanda ya kasance mai imani ne a duniya, ya yi ƙoƙari ya bi gaskiya, zai zama kamar mutumin da ya zama fasiki? Allah ya ce la yastawuna, ba sa daidaituwa. Amma allazina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi imani suka yi ayyukan ƙwarai, falahum jannatul ma'awa, waɗannan suna samun gidajen aljanna makoma, nuzulan bima kanu ya'malun, a matsayin liyafa saboda abin da suka aikata a duniya. Allah shi samu ne. Kun ga Allah ya tabbatar da wannan magana wadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya bayar game da ganawar da ta auku tsakanin Annabi Musa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya kamata ku sani abubuwan da Allah ya halicce su da hannayensa. Allah Tabaraka wa ta'ala yana da hannaye guda biyu, hadisan manzon Allah sun tabbatar mana, wajibi ne mu yarda. Yaya hannayen wannan kuma shi Allah shi ya sani, laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ba a kamanta Allah da wata halitta, amma abin da Allah ya faɗa dole ne ka gaskanta, don babu wanda ya san Allah sai shi Allah, shi ya san kansa ya kuma ba mu labarin irin yadda siffarsa take, don haka dole mu yarda. Akwai abubuwan da Allah ya halicce su da hannayensa, da mun sha faɗa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci annabi Adam da hannayensa, ya busa ma annabi Adam rai da kansa, wanda ya zo cikin Qur'ani kuma hadisansa sun zo cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Abu na biyu shine Allah ya halicci wannan aljanna da muke ba da labarinta. Aljanna mafi ɗaukaka Allah ya yi ta da hannayensa, kamar yadda wannan hadisi na Sahih Muslim, hadisi na 189 ya bayani. Allah ya ce wa Annabi Musa, ula'ika allazina aradtu garastu karamatahum biyadi. Don haka Allah maɗauki ya halicci aljannan nan da hannayensa.
Sannan attaura da Allah ya ba mu Annabi Musa a wannan ganawar da suka yi, littafin attaura wanda kuke jin labarinsa ba kamar Ƙur'ani ba ne. Littafin attaura Allah Tabaraka wa ta'ala da hannayensa ya rubuta, haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ba mu labari. Allah ya rubuta littafin attaura da hannayensa shekaru 40 kafin a halicci Annabi Adam. Don haka lokacin da Annabi Musa ya zo ganawa da Allah, an dai miƙa masa littafi ne kuro. Amma lokacin da Allah ya rubuta littafin attaura tun kafin a halicci Annabi Adam da shekara 40, wanda hadisin ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari. Sannan Abu Huraira ya rawaito hadisi wanda yake cikin as-sahiha, hadisi na 629, yana takrij Muktasar al-Ulum, hadisi na 21. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, lamma khalaqa Allahu Adama kataba biyadihi ala nafsihi. Lokacin da Allah maɗaukaki ya gama halittar Annabi Adam, shine dan Adam na farko. Da Allah ya gama halittarsa ya rubuta wani littafi da hannunsa, in ji manzon Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta wani littafi da hannunsa. Da ya rubuta wannan littafi sai ya ɗora littafin a saman al'arshi. Don haka littafin yana nan tare da Allah. Da aka gama halittar Annabi Adam aka rubuta wannan littafi, a cikin littafin alkawari Allah ya rubuta, inna rahmati taglibu ghadabi, rahamata ta rinjayi fushina. Yana gama halittar Annabi Adam ya rubuta wannan alkawari, tausayina, jin kaina ya rinjaye fushina. Don haka sai aje littafin a saman al'arshi, wanda Allah maɗaukaki ya ba mu labarinsa a suratul An'am aya ta 54. Allah ya ce, wa idza ja'aka alladhina
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina, idan masu imani suka zo gurinka, idan masu imani suka zo gurinka ya kai Muhammad, waɗanda suke imani da ayoyinmu, fa ka ce musu salamun alaikum. Bayan kun gaisa ka ba su labari, kataba rabbukum ala nafsihi rahma, Ubangijinku ya rubuta alkawari na jin kai maransa, annahu man amila su'an bi jahalatin, cewa duk wanda ya aikata wani mummunan aiki da jahilci a rashin sani, Allah ya yi wannan alkawari, duk wanda ya aikata wani aiki na jahilci, ya yi aiki mummuna kuma a rashin sani, sun mataba min ba'dihi, daga baya sai ya tuba, wa aslaha, kuma ya gyara aikinsa, fa ghafurur rahim, to ka ba su labari Allah mai yawan gafara ne ko mai yawan jin kai ne. Kun ga Allah ya tabbatar da wannan alkawari cikin Qur'ani. Allah ya rubuta wannan alkawari, rahamarsa tarin jaye fushinsa. Don haka yasa kake gani ana saba ma Allah, amma kuma Allah maɗaukaki baya hukunta bawa nan take. Allah sai ya tsaya da bawa domin wancan alkawari da yi. Allah baya saba alkawura. Lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya ji amsar tambayoyinsa guda biyu, ya yi tambaya waye a gidan aljanna ya fi samun mafi ƙanƙantar rabo, Allah ya gaya masa. Waye wanda rabonsa ya fi girma, Allah ya gaya masa. Ya ma nuna masa cewa ita wannan aljanna fa babu wani rai da ya santa haƙiƙin abin da ke cikinta, shi kaɗai Allah da tabaraka wa ta'ala da ya halicce ta shi ya san abin da ta ƙunsa. To abu na uku wanda ya auku a wannan ganawa, hadisin yana Sahihul Bukhari da Muslim, ka duba Sahih Muslim hadisi na 2652, hadisin Abu Hurairah da wasu daga sahabban manzon Allah. Annabi Musa da ya tuna irin wannan ni'ima da take gidan aljanna, ya tuna cewa da can fa Annabi Adam da Allah ya halicce shi ya sa shi ne a gidan aljanna.
Sannan ya duba a cikin Attaura an rubuta cewa annabi Adam shi ya yi dalilin fitan wato mutane daga gidan aljanna. Sai ya ce, ya Rabbi, ya Ubangiji, arina Adam allazi akhrajana wa nafsahu min aljanna. Haka aljanna take, to ka nuna mana Adam ɗin nan wanda ya fitar da mu da shi kansa daga gidan aljanna, ka nuna min shi, ina so zan tambaye shi. A wannan ganawan fa, kun ga Annabi Musa yana da tambayoyi masu tsanani. Ya ji ga yadda aljanna take, kuma da can ‘yan adam ma a aljanna suke, annabi Adam shi ya fitar da su. Ya ce, to Allah, buƙata ta gare ka yanzu ka nuna min shi Adam, ina da wasu tambayoyi da zan masa. Annabi Musa mutum ne mai kwaɗayi, in yayi sha'awa to yakan so abin nan ya tabbata. Wanda wasu malamai suke cewa wannan roƙo da yayi ba a kan dutsen Tsur ba ne, a barzakhu ne, bayan mutuwarsa ne, kamar Ibnu Abdul Barri da Ibnu Jauzi da kuma Ibnu Kathir. Waɗannan malamai cikin magabata suna masu wannan ra'ayi. Annabi Musa ya ce, ka nuna min annabi Adam wanda ya yi dalilin fitanmu daga gidan aljanna. Allah ya ce, buƙatar ka kenan? Ya ce eh. Fa'arahu Allahu Adam, sai Allah ya nuna masa annabi Adam. Ga annabi Adam, ga Annabi Musa. Ba abin da ya gagari Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya amshi ran annabi Adam, Allah shi ya bashi inda yake zama bayan mutuwarsa. Don haka lokacin da Annabi Musa ya nemi ganinsa, sai Allah ya ɗauko shi ya kawo, ya ce gashi, buƙatar ka kenan. Fa qala, sai Annabi Musa ya ce, ya Adam, a gaisuwa da alama akwai rigima. Ya kai Adam, anta abuna, kai ne babanmu, duk wani ɗan adam kai ka shi. Anta allazi khalaqaka Allah biyadihi, kai ne wanda Allah ya halitta, kai kadai wanda Allah ya halitta da hannunsa. Dukkan mu Allah ya halicce mu ne da ikonsa, kai kuwa Allah ya halicce ka da hannunsa. Wa nafakha fika min ruhihi, ya busa maka rai da kansa. Mu kuwa mala'iku ake turowa su busa mana rai muna cikin mahaifa. Wa asjada lakal mala'ikatahu, kuma yasa mala'ikunsu suka yi maka sujjada. Wa askanaka fil jannati, ya saukar da kai gidan aljanna, ya zaunar da kai a ciki. Irin waɗannan ni'imomi da Allah ya maka, kai ne ɗan adam na farko, Allah ya halicce ka da hannunsa, ya busa maka rai da kansa, ya sa mala'iku suka yi ma sujjada, ya sa ka a gidan aljanna. Anta allazi akhrajta an-nasa bi dhanbika min al-jannati, kai ne ka fitar da mutane saboda zunubi da kai daga gidan aljanna. Thumma ahbatta an-nasa bi khati'atika ila al-ardi, ka sa mutane suka sauko duniyar nan saboda zunubinka. To ni tambaya nake so in maka, shi yasa nace Allah ya nuna min kai. Falima akhrajtana min aljannati, wai wani dalili yasa ka fitar da mu daga gidan aljanna? Gashi yanzu sai mun fafata kafin mu same ta. Dan me yasa ka fitar da mu? Fa wallahi laula ma fa'alta, in ba dan aikin da kai nan ba, ma dakhala ahadun nara, da babu wanda ya tafi wuta, da duk muna gidan aljanna. Ina amsa? فقال آدم، في النبي آدم يتي: أنت موسى الذي اصطفاك الله برسالاته وبكلامه. Kai ne Musa wanda Allah ya zaɓe ka ya baka saƙonninsa, kuma kai kaɗai ne mutumin da Allah ya magana da shi a duniyan nan mubasharatan. Shi yasa Allah ya ce wa kallama Allah Musa taklima, taklima, dan ya kawar maka da shakkan wata magana ta daban. Akwai masu cewa ba magana ne Allah ya da shi tsakaninsu ba, ya ji magana ne ta gashin jikinsa, duk ƙarya ne. Wa kallama Allah Musa taklima, Allah ya yi magana da Annabi Musa matuƙar magana. Sai Adam ya ce, kai ne fa wanda Allah ya zaɓe ka da saƙonninsa, ya zaɓe ka da magana, ya yi magana da kai, anta allazi a'taka Allah. Musa, kai ne fa wanda Allah ya baka ilimin dukkan komai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu Annabi Musa ilimin dukkan komai da ke cikin Attaura. Wa a'taka al-alwaha, kuma Allah ya baka wasu alluna, fiha tibyanu kulli shay'in, cikin allunan nan akwai bayanin dukkan komai. Wa qarrabaka najiya, kuma Allah ya kusance ka ta ganawa, ya kusance ka, Allah ya gana da kai babu wani tsakatsaki.
To ina son ne kuwa in maka tambaya. Ka min tambaya don me na fitar da ‘'yan adam daga aljanna ko? To ni ma ga tambaya ta gare ka. To ba ni in ji. Fa bi kam wajadta Allah kataba tawrata qabla an ukhlaqa? Shekaru nawa ka samu a cikin attaura? Ai yanzu Allah ya baka littafin attaura ko? Yace eh, ga littafin nan. To duba, shekaru nawa ka samu a cikin attaura an rubuta? Fa bi kam wajadta Allah kataba tawrata? Shekaru nawa ka samu Allah ya rubuta attaura qabla an ukhlaqa, kafin a halice ni? Wato ka samu a rubuta cewa Allah ya rubuta attaura da shekaru kaza kafin a halicci annabi Adam. Ina so ka bani amsa yawan shekaru. Qala Musa, sai annabi Musa ya ce bi 40 aman. Na karanta a cikin attaura Allah ya rubuta littafin attaura kafin Allah ya halicce ka da shekara 40. Qala, sai annabi Adam ya ce to gashi ka karanta Allah ya rubuta littafin attaura kafin ya halicce ni da shekara 40 ko? Ya ce eh. To a cikin attauran samu an rubuta cewa zan saba ma Allah ko kuwa a'a? Yace na samu an rubuta. Sai yace to afatalumuni ala an amiltu amalan katabahu Allahu alayya an a'malahu qabla an yakhluqani bi 40 sana? Yanzu kana zargi na don na aikata wani aiki wanda Allah ya rubuta sai na aikata wannan aikin kafin ma ya halicce ni da shekara 40 ya rubuta? Kana zargi na don me na aikata? Kana ganin na isa in saba ma ka'idar Allah? Lokacin da Annabi Muhammad ya kawo wannan guri yace fa hajja Adamu Musa, fa hajja Adamu Musa, fa hajja Adamu Musa. Annabi Muhammad yace sai Annabi Adam ya kora Annabi Musa. Ka duba as-sahiha hadisi na 1702. Al-Imam al-Qurtubi yace inna ma galabahu bil hujja. Abin da yasa Annabi Adam ya kura Annabi Musa ta ƙarfin hujja ne. Li'annahu alima min at-taurati anna Allah taba alaihi, saboda kuwa a cikin at-taura in ya duba zai ga cewa daga baya Allah ya yafe ma Annabi Adam. Tunda Allah ya yafe ma Annabi Adam, wannan ya tabbatar Annabi Adam wato ba shi da za a zarge shi akai, ya saba ma Allah kuma Allah ya yafe masa, to ina zargi? Kaduwa Fathul Bari, Kitabul Qadar. Ibn Hajar yace fa fihi hujjatun li ahli sunna fi anna al-jannata allati ukhrija fiha Adam, ukhrija minha Adam, hiya jannatu allati wa'ida al-muttaqun wa yadkhulunaha fil akhirah. Yace don haka yasa ahli sunna suke cewa ita aljannan da za a shiga a lahira ita ce dai aljannar da Annabi Adam da yake cikinta, domin za ka ji wasu na wa'azi suna cewa wai wata aljanna ce ta daban, aljannar da Allah ya saukar da Annabi Musa, wannan ƙarya ne. Kun ga wannan ya tabbatar da cewa Annabi Musa mutum ne mai ƙoƙarin ya san abu, don haka yasa ya yi tambaya kuma Allah yana biya masa buƙatarsa. Allah ya kawo masa Annabi Adam ya tambaye shi, Annabi Adam ya ba shi amsa. Malamai suka ce ba dalili bane mutum ya kafa hujja da ƙaddara a wajen zunubi. Ba a kafa hujja da ƙaddara a saba ma Allah, sai dai a kafa hujja da ƙaddara akan abin da ya wuce. Allah ya ƙaddara za ka saba ma Allah, don haka dole za ka saba mishi. Amma mutum ne misali yana shan giya ko yana saban Allah, sai ka ce wane ka bari, sai ya ce haka Allah ya kaddara, to da zarar ya faɗi haka ya zama kafiri, saboda yana kafa hujja da kaddara akan saban Allah, alhali kuma Allah ya ce yayi ƙoƙari ya bari. Amma da za a yi hira, wani da ka sha giya, sai ya ce eh haka Allah ya kaddara ne, amma ai kaga na tuba. Kaga yana kafa hujja akan abin da da yayi kuma yayi nadama, don haka ya bari. Don haka akwai bambanci tsakanin kafa hujja da aikin sabo yanzu da kuma kafa hujja da kaddara akan aikin da aka riga aka yi shi tuntuni. Allah shi samu gane. Abu na huɗu da ya auku a ganawar Annabi Musa da kuma Allah Tabaraka wa ta'ala akan dutsen Tur. Hadisin yana cikin Mawaridul Zam'an, hadisi na 7324, yana sahihul wanda Imamul Hakim ya inganta shi a cikin wato littafinsa Sahih Ibn Hibban da kuma al-Imam Zahabi, hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Allah shi kara masa yarda. Annabi Musa alaihi salam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ba mu labarinsa.
Yace qala Musa alaihi salam, sai Annabi Musa ya ce, ya Rabbi, ya Ubangiji, yanzu allimni shay'an azkuruka wa ad'uka bihi, ina son ka koya min wani abu ne da zan riƙa zikirinka kuma in rinka roƙonka da shi, wato ka bani wata kalma wadda zan riƙe, kalmar nan ta zama zikirina kuma ta zama addu'ata. Qala, sai Allah maɗaukaki ya ce masa, qul ya Musa la ilaha illallah. Sai Allah ya ce masa, kana son wani abin da zan koya maka wanda za ka riƙe kana zikirina kuma kana addu'a kana roƙona? Ya ce ina so. Sai ya ce to ka ce la ilaha illallah. Ya ce oh, la ilaha illallah, kullu ibadika yaquluna hadha, ai duk bayinka suna faɗan wannan, su banu Isra'ila ma da na baro a baya duk suna faɗan la ilaha illallah. Ina son wani abu ne, aradtu shay'an takhussuni bihi, ina son wani abu da zaka keɓe ni da shi, ka bani wani abu ni kadai wanda zan yi zikirin ka in roƙe ka da shi. Qala, sai ya ce masa, ya Musa, law anna samawati sab'a, da a ce sammai bakwai, wa amirahunna, da masu rayuwa cikin sammai bakwai ɗin nan, duk wata halitta da take cikin sammai bakwai, ya ce gairi in banda ni, wanda yake tabbatar da cewa Allah yana sama. Don Allah ya ce masa, ya Musa, law anna samawati sab'a wa amirahunna gairi, da sammai bakwai da masu rayuwa a cikin sammai bakwai banda ni, wal ardina sab'a, da kuma ƙasa bakwai, bai ce gairi ba, kaga ya gwada cewa Allah baya ƙasa. Yace wal ardina sab'a fi kifatin, da za a ɗora su a hannun su kele guda. Wala ilaha illallah, a ɗauki kalmar la ilaha illallah fi kifatin a ɗora ta a ɗaya hannun su ke, malat bihinna la ilaha illallah. Allah ya ce masa kalmar la ilaha illallah za ta rinjaye su. A ɗaura sammai bakwai da duk halittar da ke ciki da ƙasa bakwai duka a hannun su kele guda, a ɗora kalmar shahada a ɗaya hannun su kele ɗin. Allah ya ce kalmar shahada za ta rinjaye su ta wajen nauyi. Don haka babu wani kalma na zikirin Allah wanda ya wuce la ilaha illallah. Kuma wannan magana ta Annabi Musa tana tabbatar maka cewa ashe kalmar la ilaha illallah tana ɗaukan matsayi biyu, tana ɗaukan matsayi na zikiri kuma tana ɗaukan matsayi na addu'a. Don haka malamai suka ce addu'a iri biyu ce. Akwai addu'a da ake kiranta addu'a sana'in, addu'a ta yabon Allah. Akwai kuma addu'a mas'alatin, addu'a ta roƙon Allah. Addu'a ta yabon Allah shine ka ce la ilaha illallah, kaga baka ce Allah ya baka komi ba, to a ɓoye roƙon Allah kake. Shi yasa ake kiranta du'a'u sana'in, addu'a ce ta yabon Allah, kana yabon shi ne amma kuma addu'a kake yi. Suna nan da dama. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ka duba Majmu'u Fatawa mujallal na 10 shafi na 326 da Qa'ida fil Ibadat shafi na 33. Yace tun da shike mun samu kalman zikiri da yafi daraja a musulunci shine la ilaha illallah. Ka tambaye shi menene jumlatul mufida, al-jumlatul mufida, shin kalma ɗaya tana yin jumla? Kalma guda ba ta jumla. Yace to har ma a shari'a kalma guda ba ta samar da ma'ana. Yace fa innal ismal mujarrad, in ka faɗi suna kace Allah, laisa huwa kalaman, baka yi magana ba, la imanan wala kufran, baka yi maganar da ta samar da imani ba kuma baka yi maganar da ta samar da kafirci ba. Ka ce Allah, to Allah ne ba yabo ba kushewa ko? Ana ba wa mutum lada ne in ya yabi Allah, sannan ya samu zunubi in ya saba ma Allah. Ka ce Allah, Allah kaɗai, tunda ka ce Allah baka yabe shi ba, don haka babu lada a kai. Kana samun lada ne idan ka yabi Allah, to ka sa shi cikin wancan jumla la ilaha illallah, yanzu ka yabi Allah, ba abin bauta sai Allah, to sai a baka lada.
In kuma ka yi shi daidai da karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ita ce mas'ala ta huɗu, abin da ya auku tsakanin Annabi Musa da Allah Tabaraka wa ta'ala cikin. Na biyar, hadisin yana Sahihul Mawarid, hadisi na 72, yana cikin As-Sahiha, hadisi na 350, hadisin Abu Huraira, Allah shi kara masa yarda. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, sa'ala Musa rabbahu an sitti khisalin. Sai Annabi Musa ya roki Ubangijinsa, yana so ya san halayya guda shida. Yana son Allah ya masa bayanin wasu halayya guda shida. Kana yazunnu annaha lahu khalisa. Lokacin da ya roki Allah yana so ya san waɗannan abubuwa guda shida, ya ɗauka gaba ɗayansu yana tare da waɗannan halayya ɗin. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Allah kuma sai ya gaya masa guda bakwai. Wasabi'a lahu lam yakun Musa yuhibbuha. Manzon Allah ya ce na bakwai da aka gaya masa Annabi Musa bai so ba. Shi Annabi Musa ya nemi Allah ya gaya masa waɗannan halayya guda shida, kuma a zatonsa duka waɗannan halayya yana tare da su. To sai Allah ya ba shi labarin halayya guda bakwai, amma na bakwai ɗin Annabi Musa bai so ba, in ji manzon Allah. Qala, ya ce, ya Rabbi, ya Ubangiji, ayyu ibadika atqa, cikin bayinka wa yafi kiyaye dokanka? Qala, sai Allah maɗaukaki ya ce masa, allazi yadhkuru wa la yansa, shine wanda yake tunani bai mantuwa. Wanda yake tunani na da'iman bai manta ni, to wannan mutumin shi yafi kiyaye dokana. Wanda zai kasance yana tuna Allah ko da yaushe, a tafiyarsa, a zamansa, a kwanciyarsa, mu'amalarsa, ko ina ya tafi akwai tunanin Allah cikin zuciyarsa, to wannan mutumin ya fi kiyaye dokokin Allah. Domin wanda baya manta Allah, dole za a same shi kullum yana kiyaye ka'ida. Qala, sai Annabi Musa ya ce, to na biyu, fa ayyu ibadika ahda, cikin bayinka wa yafi shiriya, yafi shiryuwa? Qala, sai Allah ya ce masa, allazi yattabi'ul huda, shine wanda yake ƙoƙarin bin shiriya din. Wanda yake ƙoƙarin bin shiriya, to shine wanda yafi shiriwa cikin bayina. Qala, sai ya ce masa, to na uku, fa ayyu ibadika ahkam, cikin bayinka wa yafi kyawun hukunci? Qala, sai Allah ya ce masa, allazi yahkumu lin-nasi kama yahkumu li nafsihi. Wanda yafi kyawun hukunci shine wanda yake wa mutane hukunci kamar yadda yake maransa. In ya tashi hukunci ga mutane zai musu irin yadda zai maransa, wato babu son zuciya. Qala, sai Annabi Musa ya ce, to na huɗu, fa ayyu ibadika a'lam, cikin bayinka wa yafi ilimi? Wane ne wanda yafi ilimi cikin bayinka? Qala, sai Allah ya ce masa, allazi la yashba'u min al-ilmi, shine wanda ilimi bai kosar da shi ba. Duk wanda ilimi bai kosar da shi ba, wato bai koshi da ilimi ba, to wannan mutumin ya fi kowa ilimi. Kaga Allah yana gaya masa, da zaran ka ce ni ne malam, yanzu kuma na kai makura, shikenan an wuce ka, malam ya zama jahili ko? Allah ya ce masa, allazi la yashba'u min al-ilmi, shine wanda baya ilimi, yajma'u ilman nasi ila ilmihi, yana hada ilimin mutane da nashi. Allah shi samu iya. Qala, sai Annabi Musa ya ce, to na biyar, fa ayyu ibadika a'azzu, cikin bayinka wa yafi buwaya, wa yafi ɗaukaka? Qala, sai Allah maɗaukaki ya ce masa, allazi idza qadara gafara, shine wanda in ya samu damar ya rama cuta da aka masa sai ya yafe. Wanda ya samu damar ya yafe cuta da aka yi masa sai ya ce ya yafe, to wannan mutumin ya fi ɗaukaka a wajen Allah. Kaga ashe ɗaukaka ba ta mulki ba ne ko ta dukiya. A saba maka kana da damar karama sai ka ce ka yafe, to a wajen Allah a duniya ba wanda ya fi ɗaukaka fiye da kai. Sai Annabi Musa ya ce, to na shida, ya Allah, ayyu ibadika agna, cikin bayinka wa yafi wadata? Qala, sai Allah ya ce masa, allazi yarda bima yu'ta, shine wanda ya yarda da abin da aka bashi. Wanda duk ya yarda da kyautan da Allah ya bashi, to ya fi kowa wadata. Ashe kaga Allah baya duba wanda ya fi yawan dukiya a duniya, ana duba wanda yake wadatuwa da dukiyar da Allah ya bashi. Abin da Allah ya baka sai ya wadace ka, baka sama kanka dogon buri ba, to ka fi kowa dukiya a wajen Allah Maɗaukaki.
Waɗannan su ne tambayoyi na Annabi Musa. Sai Allah ya ce masa, to ga na bakwai ya kai Musa, in baka gyara, ka ƙara tambaya. Cewar haka Annabi Musa sai ya ce, to bari ƙara guda. Fa ayyu ibadika afqar, waye cikin bayinka yafi talauci? Kala sai ya ce sahibin manqusu. Allah maɗaukaki sai ya ce masa, wanda yafi talauci cikin bayina shine wanda abin da Allah ya bashi bai wadace shi ba, da'iman yana ta ƙoƙarin ya saka kare, wato Annabi Musa kenan. To wannan yafi kowa talauci. Faqala sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi ya ce laysal gina an zaharin. Don haka dukiya ba wai a samu ka tara kuɗi mai yawa ba ne hadda ragowa bayan ka biya bukatunka ga saura, wannan ba shine dukiya ba, in ji manzon Allah. Innamal gina ginan nafs. Manzon Allah ya ce wadata ita ce wadata rai. In rai ta samu wadata, to mutum yana da wadata. Annabi ya ce wa idza arada Allah bi abdin khairan, idan Allah ya yi nufin alheri ga wani bawa, ja'ala ginahu fi nafsihi, sai ya saka wadatarsa a cikin ransa. In Allah yana nufin alheri ga bawa, ba dukiya yake tila masa ba, yana saka masa wadatan rai, wadatan zuci. Don haka wadatan zuci shine dukiya a wajen Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Fahu fi qalbihi wa idza arada bi abdihi sharran, kuma idan Allah maɗaukaki yayi nufin sharri ga bawa, Allah shi kare mu, ja'ala faqrahu baina ainihi, sai ya sa talaucinsa a tsakanin idanunsa. Don haka ko duniyan nan duka an bashi, kullum a cikin buri yake ya samu ƙari. Don haka wadatan zuci shine wadata a wajen Allah, ba ta dukiya ba. Dukiya da Allah ke tara wa mutum, wannan ba ita ce wadata ba. Idan Allah bai ba wa mutum wadatan zuciya ba, komai yawan dukiyarsa yana nan matalauci tun da bai rabu da buri ba. Wannan ita ce ƙarshen ganawar Annabi Musa da Allah Tabaraka wa ta'ala bayan Allah ya bashi littafin Attaura kafin ya tafi. A nan akwai abu na ƙarshe wanda ya auku da Annabi Musa ya tabbata ya zo ƙarshen ganawarsa da Allah Maɗaukaki, to sai wata babban tambaya. Walamma ja'a Musa limiqa wa kallamahu rabbuhu.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني.
Me ya faru?
فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
An gama ganawa tsakanin Annabi Musa da Allah, bukatunsa sun kare, ya jinkirta na ƙarshe. Yana da wata buƙata da tafi girma, amma ya batta sai a ƙarshe zai yi, zai gabatar da ita ga Allah. Walamma ja'a miqatina wa kallamahu rabbuhu. Allah ya ba mu labari a suratul A'raf aya ta 143. A sa'ilin da Musa ya zo ga wa'adin da muka limiqatina, wato liwa'adina allazi waqatnahu iyahu, wa kallamahu rabbuhu, kuma ubangijinsa yayi magana da shi. An gama ganawa, a ƙarshe ƙala sai ya ce, to rabbi, ga wata buƙata wadda ta fi girma, ya Ubangiji, arini anzur ilayka, ka nuna min mana in ganka. Wannan ita ce buƙata ta ta ƙarshe, ina son in ganka. Ya san ba abin da ya gagari Allah. Ƙala sai Allah ya ce masa, lan tarani, ba za ka taɓa ganina ba. Walakin anzur ila jabal, sai dai kuma ka dubi dutsen da kake kai, ka dubi wannan dutse gashi can, fa in istaqarra makanahu, in ya tabbata inda yake, fa sawfa tarani, to zaka ganni kenan, zaka iya gani na. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali, a sa'ilin da ubangijinsa ya kuranye ma dutse, ja'alahu dakka, sai ya sanya dutsen ya zame dikakke. Wa kharra Musa sa'iqa, Annabi Musa ya faɗi ya suma saboda ƙaran fashewan wannan dutse. Don haka kuskure ne wani ya ce ya mutu, sa'iqa ya faɗi ya suma. Me yasa aka ce suma? Don aka ce falamma afaqa, in mutuwa ce ba a farfadowa ko?
Wa kharra Musa sa'iqa, Annabi Musa ya faɗi ya suma. Falamma afaqa, sa'ilin da ya farfado, qala, sai ya ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, tubtu ilaika, na tuba gare ka, wa ana awwalul mu'minin, kuma ni ne na farkon masu imani. Shin Annabi Musa ya ga Allah kenan? Annabi Musa bai ga Allah, don Allah ya ce masa mene? Lan tarani, ba za ka taba gani na ba, ba za ka iya ba. Ka duba Sahih Muslim, hadisi na 179, hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna Allah azza wa jalla la yanamu wa la yanbaghi lahu an yanama. Allah mabuwaye mai ɗaukaka baya bacci, kuma baya kamata ma Allah yayi bacci. Yakhfidu al-qista wa yarfa'uhu. Annabi ya ce Allah yana sassauta sikeli kuma yana ɗaga sikeli. Wa yurfa'u ilaihi amalul layli qabla amalin nahar. Ana ɗauko aikin da aka yi cikin yini kafin cikin dare, kafin a kawo masa aikin da aka yi cikin yini. Wa amalun nahari qabla amalin layl, a ɗauko masa aikin da aka yi cikin yini kafin aikin da aka yi cikin dare. Aikin kenan. Kaga da Allah yana bacci, to da babu mai ɗaukaka wani ya ƙasƙanta wani. Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake ƙasƙanta sikeli, shine al-qista, al-mizan. Yau wane ya samu dukiya, gobe wane ya talauce. Yau wane ya kamu da rashin lafiya, gobe wane ya samu sauƙi. Yau wane an masa haihuwa, gobe wane ya mutu. Waɗannan ayyuka su ake nufi da alƙista. Allah yana sassauta adalci ya ɗaga adalci, wato yana sassauta sikeli ya ɗaga sikeli. Malamai suke kafa hujja da wannan hadisi cewa don haka tsadan kaya da sauransu wannan al'amari ne na Allah Maɗaukaki, aikinsa ne. Shi yake sa kaya ya yi sauƙi, shi yake sa kaya ya yi tsada, aiki ne na Allah Maɗaukaki. Shi yake sa albarka cikin ƙaddarori ko ya ɗebe musu albarka. Da manzon Allah ya faɗi wannan magana sai ya ce hijabuhu an-nur, shamakin Allah haske ne. Riwaya, wata riwaya kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annar, shamakin Allah wuta ne. A wata riwaya ya ce haske, a wata riwaya kuma ya ce shamakin Allah wuta ne. Sai manzon Allah ya ce lau kashafahu, da Allah zai yaye wannan shamakin, wato Allah ya saka wani shamaki tsakaninsa da talikai. Akwai shamaki da Allah ya yi tsakaninsa da bayi. Lau kashafahu, da Allah zai yaye wannan shamaki din, la akharaqat subuhatu wajhihi, da kyallin fuskar Allah kurum, ba hasken shi ba, subuhatu, kyalli na fuskar Allah, ba hasken Allah ba, da kyallin fuskar Allah wato ya ƙone mantaha ilai basaruhu, duk abin da Allah ya kalla, duk abin da Allah ya kalla min khalqihi, na halittunsa, da ya ƙone saboda kyallin fuskar Allah kurum, ba ma hasken Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Don haka a Sahih Muslim hadisi na 178, Abdullahi bin Shaqiq, wani tabi'i ne, yake gaya ma Abu Zarr Gifari, ya ce masa law ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la sa'altuhu, da na ga annabi ne da na tambaye shi. Yace ku kun ji daɗi, ku sahabban manzon Allah, da na yi zamani da manzon Allah ina da wata tambaya, ko da a ce na yi zamani da annabi da na masa wannan tambaya. Faqala, sai Abu Zarr ya ce masa an ayyi shay'in kunta tas'aluhu, game da wani abu kenan zaka tambayi annabi da ka yi zamani da shi? Qala, sai ya ce kuntu as'aluhu, da na yi zamani da annabi da na tambaye shi, hal ra'aita rabbaka, shin ka taba ganin Ubangijinka kuwa? Wannan tambaya ce da take kaikaye cikin zukatan mutane da yawa. Yace ni da na yi zamani da manzon Allah da na masa wannan tambaya, shin ka taba ganin Ubangijinka? Qala, sai Abu Zarr ya ce qad sa'altu, ai ni na riga na yi wannan tambayar. Ka tambaye shi, na tambaye shi, na riga na masa wannan tambaya, shin ya Rasulullah ka taba ganin Allah kuwa? Fa qala, sai annabi ya ce ra'aitu Nura, na ga haske. A wata riwaya ya ce nurun, haske na gani, anna urahu, ta ya zan yi in ga Allah? Don haka bai yiwuwa ka ga Allah. A Suratul An'am Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce badi'us samawati wal ardi.
Badi'us samawati wal ard anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu sahiba wa khalaqa kulla shay وهو بكل شيء عليم.
Badi'u samawati wal ardi, wanda ya kirkiro halittar samai da ƙasa, shi ya tsara halittar komai da kake gani, ya tsara halittar ɗan adam, ya bashi kuma kimar gani da kimar ji da kimar tunani. Gwargwadon irin ƙarfin ganin da Allah ya ba ma ɗan adam, ba zai iya ɗaukan ganin Allah Maɗaukaki ba. Allah ya ba ma ganin ɗan adam kima, ya ba ma tunanin ɗan adam kima, ya ba ma wato jin ɗan adam kima. Anna yakunu lahu waladun, sai Allah ya ce ta ya za a yi a ce Allah yana da ɗa, walam takul lahu sahiba, gashi ba shi da mata, mara mata ya yayi ɗa. Wa khalaqa kulli shay'in, kuma kulli shay'in, kuma shi ya halicci dukkan komai. Wa huwa bi kulli shay'in alim, kuma Allah masani ne game da dukkan komai. Shi yayi ka ya baka tunani, don haka ba yadda za a yi wannan tunanin naka ya wuce ka'idar da Allah ya masa. Duk inda ka kai ga zurfafa tunani wai yaya Allah yake, ba za ka gane ba, domin Allah da ya ba kwakwalwan ya yi ma kwakwalwanka iyaka, ga iya inda kwakwalwarka za ta iya tunani. Don haka ya riga ya yi shamaki, shi yasa manzon Allah ya ce hijabuhu an-nur, kuma shamakin ma haske ne. Don haka idan ɗan adam bai iya ɗaukan wannan haske, hasken rana ma ba mu iya ɗauka ba bare na Allah. Sai Allah ya ce zalikumullahu rabbukum.
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zalikumullahu, wannan fa shine Allah, rabbukum ubangijin naku, la ilaha illa min bauta sai shi, khaliqu kulli shay'in, mahalicin dukkan komai, fa'buduhu, don haka sai ku bauta mishi. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, kuma Allah wakili ne a bisa dukkan komai. Me ya ce a ƙarshe?
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
La tudrikuhu al-absar, gannai ba sa cin masa, gannai gani baya cin ma Allah. Wa huwa yudrikul absar, amma fa shi yana riskan gannai. Wa huwa al-latiful khabir, kuma Allah shine mai tausasawa mai ba da labari. Ka duba tafsirin Ibn Nasir as-Sa'di, ya ce nafiyul idrak la yunafi, nafiyul idrak la yunafi ru'ya. Da aka ce gannai ba sa iya cimma Allah, wannan bai kore mutane za su iya ganin Allah a kiyama ba. Bal yusbituha bil mafhum, fa innahu idza nafa al idrak alladhi huwa akhassu awsaf ar-ru'ya dalla ala anna ar-ru'yata thabitatun, fa innahu law arada nafya ar-ru'ya laqala la tarahu al-absar. Aqida ta Ahlus Sunnah, Allah shi mana dace da wannan aqida. Aqida ta Ahlus Sunna ita ce duk musulmai waɗanda suka shiga aljanna za su ga Allah a ranar tashin kiyama, Allah ya sa muna ciki. Domin hadisan annabi sun tabbata da yawan gaske. Kun ga Allah bai ce ba za ku gan shi ba. Ibn Nasir ya ce da Allah yana so ya ce ba za ku gan shi ba, da sai ya ce la tarahul absar, sai ce la tudrikuhu. Shi ko annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mana za mu ga Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin gidan aljanna bi iznillah. Ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 3414 da hadisi na 2411 da Sahih Muslim hadisi na 2373, hadisin Abu Huraira da Abu Sa'id al-Khudri, Allah shi kara musu yarda. Abu Huraira yana ba da labari ya ce bainama yahudiyyun ya'rudu sil'atahu, wata rana a garin Madina wani bayahude yana tallan kayansa, wani ya zo zai saya, utiya biha shay'an karihahu, sai aka ce ga kuɗin da za a biya ka kan wannan kaya, kuɗin da aka sa mishi bai masa ba. Faqala, sai bayahudan ya ce la wallazi istafa Musa alal bashar, na rantse da wanda ya ɗaukaka, wato wanda ya zaɓi Annabi Musa akan dukkan ‘yan adam, na rantse da wanda ya zaɓi Annabi Musa akan dukkan ‘yan adam, ban yarda in sai da kayan nan a wannan kuɗi da aka bani ba, in ji wannan Bayahudi. Abu Hurairah ya ce fasami ahu rajulun min al-ansar, akwai wani mutum cikin musulman Madina yana kusa, ya ji wannan Bayahudi yana cewa ya rantse da Allah wanda ya zaɓi Annabi Musa ya fifita shi akan ‘yan adam. Da jin haka faqama, sai wannan sahabin annabi ɗin ya miƙe, Qala qama wajhahu, yana zuwa ya kwaɗa masa mari. Wa qala, ya ce masa ai khabisun, mutumin banza. Taqulu, dan me zaka ce wallazi tsafa Musa alal bashar, yaya zaka ce na rantse da wanda ya zaɓi Annabi Musa akan dukkan yan adam, wan nabiyyu baina azhurina, ga annabi Muhammad yana cikin mu bai ma tafi ba. Ka fifita Annabi Musa akan annabin mu, shine kwaɗa masa mari saboda ƙarfin imani. Dan me za a fifita Annabi Musa akan annabi Muhammad? Ba Yahudan ne ce haka ne, fa zahaba ilaihi, sai kama hanya zuwa ga annabi. Yana zuwa ya ce ya Abal Qasim, kaga ba zai ce ya Rasulullah ba tunda ba musulmi ba ne. Ya Abal Qasim, ya baban Qasim, inna li zimmatan wa ahdan, ina da alkawari da kuma amana tsakaninmu da ku musulmai, cewa babu tashin hankali babu fada. Fama balu fulani laqama wajhi, dan me yasa wani ya mare ni? Ina so a tambaye shi. Fa qala, sai manzon Allah ya ce lima laqamta wajhahu, dan me kama da fuskansa? Sai ce ya Rasulullah, muna kasuwa ne, yana sai da kaya, wani ya taya bai masa ba, sai ya ce ya rantse da wanda ya zaɓi Annabi Musa ya fifita shi akan mutane, don ni kuma na tabbata kai ne kafi a cikin dukkan yan adam. To wannan yasa na fusata ne ko na kafa masa mari. Fagadiban nabi, shine sai annabi ya fusata, hatta ru'iya fi wajhihi, sai da aka ga alamar fushi a fuskan manzon Allah. Sun qala, sannan sai annabi ya ce la tufaddilu baina anbiya illa, kada ku riƙa fifitawa tsakanin annabawan Allah, kada ku ce annabi wane ya fi wane. Annabi yana tsawatar musu. Wannan ba wai yana nuna cewa annabawa darajar su ɗaya bace, wato annabi yana nufin ku dai yan saƙon Allah ne, don haka daidai ba ne ma ya zama har adawa ta shiga tsakaninku akan darajar wani sama da wani. Yace shi Annabi Musa nan da kake gani, fa innahu yunfakhu fi suri, a ranar tashin kiyama za a yi busa cikin ƙaho. Fa yas'aqu man fi samawati wa man fil ardi, duk halittan da ke cikin sammai da ƙasa za su suma kowa. Annabi ya ce illa man sha Allah, sai dai wanda Allah ya nufi. Za a yi busa, duk wata halitta za ta suma. Thumma yunfakhu fihi ukhra, sannan a sake busa. Fa akunu awwala man bu'isa, zan kasance ni ne mutum na farko wanda zai tashi daga kabari, in ji annabi Muhammad. Amma ina tashi daga kabarin nan da na daga ido, fa idza Musa akhizun bil arshi, sai ga Annabi Musa can yana riƙe da al'arshin Allah. To ni abin fa ya daure min kai, fala adri, ban sani ba. A husiba bi sa'aqatihi yawma tur, shin wancan suman da yayi, wancan suma da yayi ranan da Allah yake ganawa da shi akan dutsen Tur, wannan suma da yayi shine Allah ya ɗauke masa a dalilinsa suman da mutane za su yi a ranar tashin kiyama. An isa qabli ko an tashe shi ne kafin ni? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ban san wanne ne ba. Shin an riga Annabi Musa tashi ne kafin ni, ko kuwa wancan suman da yayi lokacin da ya nemi ganin Allah? Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuranye ma dutse, dutsen ya nike, ƙaran nikewan dutse ya sa Annabi Musa ya faɗi ya suma. To shin wancan suma Allah Maɗaukaki ya ɗauke shi a madadin suman da mutane za su yi a ranar tashin kiyama kenan? Don haka yasa lokacin da aka yi busa cikin ƙaho kowa ya suma, Annabi Musa alaihi salam. Don haka malamai suke cewa falala ce da take gwada Annabi Musa yana da daraja, yana cikin ulul azmi minar rusuli, yan annabawan Allah. Wannan suma da yayi akan dutsen Tur, wato yana annabi yana tabbatar mana a dalilin sa ya ɗauke masa suman da mutane za su yi a ranar tashin kiyama. Don haka a ranar kiyama lokacin da Allah Maɗaukaki zai taho don a yi hisabi, za a yi busa cikin ƙaho, duk wata halitta za ta mutu, wa abi ma'ana za ta suma. Annabi Muhammad shine mutum na farko da zai fara tashi. Kaga ya ce fa ana fa akunu awwala man bu'isa ko man yub'asu, zan kasance ni ne mutum na farko wanda za a tada shi. Ibn Hajar ya ce qala ulama, malamai suna cewa inna ma qala zalika tawadu'an, abin da yasa annabi ya faɗi wannan magana saboda tawali'u, dan ya gwada rashin girman kai. Amma ittifaqan an tabbatar babu wani annabi wanda ya fi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ita ce iyakar ganawa tsakanin Annabi Musa Da kuma Allah Tabaraka wa ta'ala. A suratul A'raf aya ta 144 Allah ya ce qala ya Musa inni
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Ba mu kai rabin ayan ba, gashi lokaci yayi, za mu dakata haka sai Allah ya kai mu gobe. Allah shi sa albarka cikin wanda muka faɗa. Na'am.
Alhamdulillah, muna fata Allah shi ne jagora kuma ya sanya wannan al'amuran da muka karɓi ayyukan mu gaba ɗaya. Allah ya taimake mu. Da Allah kafin tambayoyi akwai sanarwa kamar guda biyu. Na farko, don Allah yan agaji suka saba zagaya don neman taimako, don Allah sake zagayawa, kuma masu badawa cikin wannan wata Allah ya san wato masu ba da don Allah, Allah ta mai don Allah, kuma a taimaka fi sabilillah saboda abubuwan da ke tasowa. Abu na gaba, don Allah jama'a ana ɗan ba ku haƙuri har yanzu yan agaji da ke ɗan zagaya suna ƙoƙarin shi shirya wuri, a ɗan ba su haɗin kai saboda su ma suna neman su ɗan gyara wurin ne don ka a samu kwamacara da rudani, don a samu natsuwa. Da Allah idan ɗan agaji an ba da abin, don Allah umarni in dai bai sa shari'a ba ai haƙuri a bi. Don Allah muna wata a ba da haɗin kai sai ku zagaya don neman taimako. Sannan tambayoyi da ake karantawa kullum akwai wasu aba guda biyu, idan rubutun bai rubutu ba wani lokaci mukan aji, idan kuma tambayar muka ga akwai bata dace ba za a aji, amma wanda suke daidai insha Allah za a karanta su daga nan har lokacin da za a kai ƙarshen wannan karatu insha Allah. To tambaya ta farko ce bayan sallama ta musulunci ce, malam ka ce yin karatun addu'o'in Qur'ani a cikin sujada ko ruku'i shi yafi, yaya za ka yi da hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, kuma ya hana ne kai tsaye, kuma malaman usulul fiqh sun ce akwai wata ka'ida mai cewa za utlaqu falaysa li ahadin an yaqidahu illa bi nafsi shari'. Shin ko na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ke kayyade wayoyin addu'o'i na Qur'ani cewa a karanta su a cikin sujada ko ruku'i?
Alhamdulillah, akwai gyara cikin tambayarsa. Ya ce na ce za a iya karanta addu'ar da ta zo a Qur'ani a sujada da ruku'i, banda ina jin ban ce a yi addu'a a ruku'i ba ko? A sujada. Wani ne ya tambaya shin ana iya karanta addu'ar da ta zo a cikin Qur'ani a sujada? Na ce daidai ne. Shine malamin ne yake cewa hadisi ya tabbata annabi ya hana yin karatun Qur'ani a ruku'i da sujudi. Ko shin ina da hujjar da take nuna cewa za a iya karanta ayar Qur'ani kuma a sujada? To akwai amsa kashi biyu. Amsa na farko, hadisin da ya hana annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana musulmai su karanta Qur'ani a ruku'i da sujada, wannan hadisin ne kuma ya tabbatar da za a karanta ayar Qur'ani din a sujada. Yana Sahih Muslim hadisi na 479. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ala wa inni nuhitu Qur'an raki'an wa sajida, ni an hana ni in karanta Qur'ani a ruku'i da sujjada. An aqra'a, an hana ni in karanta Qur'ani a ruku'i da sujjada, in ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai manzon Allah ya ce fa amar ruku'u fa azimu fihi rabba, amma ruku'i ku girmama Ubangiji a ciki. Girmama Ubangiji shine a ringa zikiri, babu addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa amma sujudu, amma a sujada fad'u fa qaminun an yustajaba lakum, ko ku yi addu'a tabbas Allah zai amsa muku. Kun ga farkon hadisin annabi ya ce inni nuhitu an aqra alqur'ana raki'an aw sajida, an hana in karanta qur'ani a ruku'i ko sujada, an hana ni in karanta. A ƙarshe kun sa annabi ya ce amma a sujada fad'u, ku yi addu'a. Kun ga ashe qur'ani ba a hana addu'a a cikin sujada ba, abinda aka hana karatunsa. Malami abin da ya manta shine qur'ani yana ɗauke da matsayi guda biyu, tilawa, addu'a. Akwai addu'a cikin qur'ani sannan akwai tilawa. Tilawar qur'ani a ruku'i da sujada annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an hana, amma addu'a fa in ta zo a qur'ani wannan ba a hana ba. Don annabi ya sake maganar ya ce a sujada Fad'u, ku yi addu'a. Kuma addu'a mun sani babu wadda tafi daraja irin wadda take Qur'ani, wadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da mu. To sannan babu mamaki malamin ya ce ko fahimta na ne. Akwai wani kwamiti da hukumar Saudiya ta kafa musamman. Hukumar Saudiya ta kafa wannan kwamiti na amsa fatawoyi daga duniya gaba ɗaya. Ana kiran wannan kwamiti fata allajnatu da'ima, wato kwamiti dawwamamme zaunan na binciken al'amura da suka shafi musulunci da fatawa da sauransu. Shugaban wannan kwamiti shine Bin Baz, wanda akasarin musulmai sun san waye Bin Baz, ya mutu, Allah ya ji kansa. Yana cikin manyan malamai guda uku da duniya ta samu a wannan zamani da muke ciki, Allah ya musu gafara, da shi da Al-Usaimin da kuma Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Akwai wanda ya aika tambaya ga wannan kwamiti din, shin annabi ya ce addu'a a sujjada, kuma a Qur'ani akwai addu'o'i, shin za mu iya ɗaukan addu'a da take Qur'ani mu karanta ta a cikin sujjada? Ka duba akwai littafin sun an rubuta littattafai musamman na amsa tambayoyin da wannan kwamiti ya yi. Za ka samu volume guda 20 akan tambayoyi da suka shafi addinin musulunci, ana aikawa daga sassan duniya daban-daban. In ka duba tambaya da aka aika musu na 7921, 7921 aka aika musu. Bin Baz, Allah ya ji kansa, tambayar aka ce: alimna bi annahu la yajuzu qira'atu al-Qur'an, la yajuzu qira'atu al-Qur'an fi sujudi, walakin hunaka ba'd al-ayati tashtamilu ala ad-du'a. Mun sani annabi ya hana, wato ya hana karanta Qur'ani a ruku'i da sujudi. To amma kuma akwai wasu ayoyi a Qur'ani waɗanda sun ƙunshi addu'a. Misali, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, ayar Qur'ani ce kuma addu'a ce. Shin fama hukumul ityanu bi misli hadhihi al-ad'iyati al-warida fil Qur'an fi halati sujud? Ina hukunci mutum in yayi sujada ya ciro waɗannan ayoyi da suke Qur'ani waɗanda addu'o'i ne ya karanta su a sujjadarsa? Gashi kuma annabi ya ce kar a karanta Qur'ani a sujjada. Shin daidai ne a ciro waɗannan addu'o'i? Wannan kwamiti ɗin suka rubuta amsar: la ba'sa bi zalika idza ata biha ala wajhi du'a'i la ala wajhi tilawati alquran. Daidai ne mutum ya ciro addu'ar da take Qur'ani ya yi ta a sujjada in ya yi ta a fuskar addu'a ba a fuskar tilawa ba. Shi yasa na gaya muku Qur'ani ya ƙunshi abu biyu: tilawa, in ana tilawa kowa ya santa, karatun Qur'ani kowa ya santa, ya san yadda ake. Sannan kuma addu'a daban ne. Da suka ce in dai mutum zai ciro addu'a ya yi daga Qur'ani a sujjada a fuska ta addu'a, ya dace da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka wannan bai saba ka'idar malamai da suka yi ba. Ina fatan wannan amsa ta wadatar.
Insha Allah. Alhamdulillah. Sai tambaya ta gaba bayan sallama ta musulunci ce, malam, gaskiya ne cewa ana iya yin aiki da hadisi mai rauni a cikin aikin, a cikin nafila, a cikin neman farala kai?
Akwai malamai da suke faɗa cewa za a iya aiki da hadisi mai rauni a babi na al'ada haka, fadailul a'mal, kamar wajen ayyuka na kirki, kamar misali babi na kwaɗaitar da mutane su ba da sadaka ko su kyautata hali, su sada zumunci da sauransu. Za a iya ciro hadisai da ba su inganta ba daga annabi a karantar mutane. Amma wannan malamai ba duka ne suka yarda da wannan ka'ida ba. Kada mu manta, inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Hadisi mai rauni zato ne, zato kuma ƙarya ne. Saboda haka ba daidai ba ne ma mutum ya karanta wani abu cewar annabi ya faɗa, alhali a zuciyarsa ya san manzon Allah bai faɗa ba. Annabi ya ce duk wanda ya faɗi wata magana ya san a zuciyarsa ƙarya ce ya faɗa ga ya ce annabi ya faɗa, wannan mutum ya tanadin mazauninsa a wuta ranar tashin kiyama. Saboda haka duk wani hadisi da ba shi da kyau haramun ne aiki da shi, babu dalilin ware wasu a bar wasu.
Sai tambaya ta gaba ce, malam, ne hukuncin wanda ke jin takaicin abin da yake ba iyalansa duk da ya san cewa dole ne akan shi, kuma yana ba su domin tsoron zargi, shi yana da lada kuwa?
Wato wannan mutumin da alama yana aikin ƙwarai, domin shi mutumin kirki duk abin da yayi yana ganin bai yi daidai ba. Mutumin banza ne in yayi abu yana gani ya wadatar, don haka gaba ma har yayi gori akai. Wato ina fahimta da kyau abin da malami ke tambaya, Mutum ne yake ciyar da iyali, yana hidima gare su, amma kullum sai yana ganin ya gaza, bai ya kamata ba, duk da yana iya ƙoƙarinsa. Wannan tunani na shedan ne, bai kamata ya bar alherinsa da yake musu ba, illa dai da'iman ya ƙara akan alherin da yake musu. Shi yasa Allah ya ce wallazina yutuna ma ataw wa qulubuhum wajila. Masu imanin kirki duk abin da suka bayar kan suna kaduwa akan ba su yi daidai ba. Duk abin da kai sai ka riƙa jin kai ban yi ya kamata ba. To haka alama ce wato ta mutumin kirki. Allah ya samu dace.
Sai tambaya ta gaba ce, yin aikin ibada don neman aljanna ko don tsoron wuta ya halarta?
Kwarai da gaske, duk mutumin da ya aiki don ya samu aljanna ko don Allah ya kare shi daga wuta, ya yi aiki domin kiyama. Wannan ya dace da tsoron Allah. Allah shi samu iya.
Amin. Tambaya ta gaba ce, zuwa makarantar addini amma don son ƙarin girma ko ci gaba, shi ya daidai?
Ya daidai ya je makarantar addinin, amma niyyarsa shirka ce. Ka duba Fathul Majid, ka duba Fathul Majid, min ash-shirki iradatul insan bi amalihi ad-dunya. Ka duba wannan babin da yayi bayanin daki daki, sai ka buɗe za ka gani. Na san akwai Fathul Majid da yawa garin nan insha Allah. Duk mutumin da ya tafi makaranta da nufin ya zama babban malami, ya dinga tafka wa'azi, ya dinga ko ya sa rawani ko menene, ko dan ya gaji ubansa ko wani abu, to wannan manufa tashi yana yin ta ne duniya, don haka shirka ne. Amma abin da yake yana da kyau ai, sai dai baya yin abin don nufin ya samu yardan Allah, don haka nau'i ne na shirka. Yana Fathul Majid insha Allah.
Tambaya ta gaba ce, mutum ne da ke sallar tahajjud amma yana duba Alkur'ani, mai hukuncin wannan?
Sai wannan mun amsa shi jiya, daidai ne.
Tambaya ta ce, ko ya kyautu a gabatar da mai son girma cikin sha'anin addini don wani dalili kamar daɗewa ko kuma dukiya ko da dai sauran wasu abubuwa?
A gabatar da mutum a shugabanci?
Eh, mai son girma.
Mai son girma a gabatar da shi? A bai dace ba. Annabi ya faɗa, ya ce inna wallahi, sai da ya rantse ya ce inna wallahi la nuwalli hadha amala rajulan, wata riwaya ya ce ahadan sa'alahu ahadan harasa alaihi. Manzon Allah ya ce wallahi aikin mu ɗin nan na musulunci ba ma shugabantar da wani wanda ya ce a ban ko ma ya gwada kwaɗayin yana so. Duk wanda ya tambaya ya ce a ba shugabanci, ko aka ga alamar yana sha'awar ya zama liman, to ba daidai ba ne ma a sunnar Manzon Allah a ba shugabanci. Hadisin ya inganta.
Sai tambaya ta gaishe, ko ya halatta mai neman aure ce ga iya abin biya ko kuma a bai?
To neman ko yake?
Ya ga wata sun yawa ne kila.
Ko ya kamata ya ce, to ni ban ma fahimci yadda tambayan take ba, bari in san yadda zan ba da amsa.
Ya halarta mutum mai neman aure ce shi ga iya abin da zai iya biya ko kuma a bar auren.
To me na